Bari in gyara wannan makamin nawa mu gani me duniya take cewa. Bai dai zan yi waya da Allah saboda na ga wasu suwan sun fara saka min ido. Na rantse a ce ina kamar ni ina nan. Wallahi kariya ne kai, ruwan watar wallahi tallahi. Idan gyara mu. Gidanku. Jabla. Gidan wala.
Ai, aje kana. Sake shi kai. Sake shi.
Ranka ya me ke faruwa?
Ka tala mana.
Eh? Me yake faruwa? Har kullum ina zaune ne an zo an kama ni ne?
Stop making me nonsense. Zauna ka ce ma.
Yalla bai.
Keep your mouth. Kai. Kai. Keep your mouth da Allah.
To ai yana da kyau a faɗa mu akan abin da aka kamo ni, ko ba haka ba nan yalla bai? Ba kullum ina zaune an zo an ɗauko ni, me yake nufi da ni ne? Eh.
Ina kake bane ana ma magana kaza kana muna faɗa kana faɗa ko sai mun dalla mai.
Ai dole tambaya ne ranka ya daɗe. Eh. An karɓo wallahi.
Ya Allah ma magana ne kana ne kai.
Ba zan yi magana ba.
Nonsense Allah. Nonsense. Nonsense. Very stupid.
To, malam, kai ne wajibi ake faɗa kake takura mutane a cikin gari ko?
Ranka daɗe, ni ne, amma ai na ga an kama ne ba tare da na yi laifin komai ba.
Amma malam Wazu, kana nufin haka kuran za a je a kawo maka ba tare da kayan laifi ba?
Eh to ai ban sani ba ranka daɗe, kuma haka kullum ina zaune ina abu nan ina zan fita neman abinci na kuma na ga an zo an sa an kama.
Kai. Zan tsaya mana.
Sa ga wannan. Ranka daɗe.
Kai. Wannan ta yi ce? Eh?
Ta yi ga.
To kai wannan ta kace?
Ranka daɗe, da wace.
Lalle ma kai da kuke tare da wannan mukar.
A wannan na riƙe ta ne kawai domin kare kai na yi ne ai. Ko ba haka ba, yana da kyau in faɗa ma gaskiya abin da yake.
To kuma kare kai dole sai da wuka, mu ka gama da wuka a wajen kare kai.
Ranka da yaƙin kwaye daban ne, yaƙin ku ba irin namu ba ne, shi ne bayani yayi.
Ka ji wa kawai yayi ma magana yanzu kawai shi ne.
Malam Wazu,
Na jin karan kai da ofisa.
Wani Allah an tambaye ka bana. Me yasa kuke shiga cikin gari haka kuke takura al'ummar Annabi suna cikin zaman su ne?
Ranka da akwai wanda ya kawo korafi na ne?
Eh, gaskiya muna da fa. Assalamu alaikum. Yawa Alhaji, mu lafiya. Lafiya lau. Ok, to shi ke zan zo yanzu insha Allah. Ba matsala. Yanzu kana ji ba? Ko ka hada su da shi kawai aka yi shi aiki na zai a wannan ɗin shi kawai.
Kai.
Don ta
Ranka da yana da kyau a faɗa min laifi na shi ne biya ni.
Kai.
A ina cika aiki ina wannan ba gane ba ana.
Kai ga mana dalili, ka san dai haka kawai ba za ka kama da ɗinka ko?
To ai ban sani ba kawai ina.
Banda ɓacewar zamani ma na kawai ka duba wuƙa. Wani wuƙa idan aka shiga da shi mutane suna tahi suna neman na samun kuɗin ta'addanci a gari.
Ai su ne.
Ya hana mutane zaman lafiya.
Neman abinci ne fa muke yanzu kowa na ku kuke.
Kai. Ba da stories ka ji ba.
Ai irin su ne suke lalata ƙasar ai ba kowa ba. Saboda kai kana ji wazu kake kawai kake.
Bare ma.
To yanzu yi mun bayani kar mu sha wahala.
Wai ranka ne bayanin me zan maka? Na ce maka.
Kai. Kana ji? Sami shi a ɗakin duhu. Nan da 2 hours zai A gyara yi sosai.
Da ke sosai. Tashi. Gaba ɗaya. Wata mutane ba su da lissafi ba komai.
Wai ba dan ga na ya kuɗin nan.
Wannan a za a duba shi a bincike akan shi riƙe shi haka.
Wai yanzu nan dan Allah din da ka buga mutum tetanus ma sai ta shiga yi.
Allah mutuwa su ba haka gaba ɗaya abubuwa.
Allah ya kawo lafiya ga sana. Subhanallah. Yanzu kana jin Allah da zai bayani.
A insha Allah za ka kawo ƙarshen abu.
Insha Allah.
Da ba matsala na zuwa Alhaji.
Dan ba ne dan kira.
Wai Alhaji Sani na kira na ko me zai gaya min ne ba sani.
Ba ne dan kira tare da tana wajen caji wallahi saboda haka.
Za a ma sallama.
Ayo mun sallama da sai lai. A wai yau ni zo gun oga wai za A ce shiga.
Ya ce ka shigo, ya ce.
Dare.
Ai gaba ɗaya yaran oga ba sa zuwa, gaba ɗaya yaran oga ba sa zuwa.
akwai kaji a gidan ko ba kaji?
Ya ce ka yi.
Ba kaji. To
Yaran oga su ba sa zuwa ma kawai ana ta neman su amma ba sa zuwa. Ko me isa kwana.
Bro, ba yau ga ni ga oga. Ba Allah. Yau ina so ba ni ga oga. Bro, wannan nai. Oga, oga. Wai oga kana nan ne da ba kwana biyu bana kallon ka? Gaskiya oga wallahi ka goye mun Allah. A sai oga ta. Oga kenan. Ai oga, kwana biyu wallahi ka yi duhu Allah oga.
Kai oga, wallahi kwana biyu ba ganin dai jikina na wani sassakewa kamar yau aka sallamo ni daga asibiti.
Ai oga.
Wallahi nake gaya ma kwata kwata yau wunin kwana 3 yau da duk ba lamari.
Wai oga, sai oga kenan wallahi. Oga, wai wanda suke kawo ziyara ta tsallakin na ganin su mata tsayi.
Kai kana ji ko oga?
Ina
Yanzu dai tattaro mun abin da ka zo da yi ka ajiye min shi yana kwana biyu kwata kwata ba na eh da eh wallahi kawai nake gaya ma rayuwar ta ba sai hankali tattaro maka mun yaron oga.
Wai oga, Kana da mu oga, kana da mu oga Allah.
Yawa, Ba ka da damuwa.
Oga, muna nan.
Allah ba ka da damuwa.
Oga, kai oga muna nan.
Allah kwata kwata duk a dangale kake wallahi yau nake gaya ma.
Wallahi ina ga ma kwana biyu nan oga Allah.
Ba ni nan da hankali Ba dole yau a yi harka ba.
Shi ne bayani wallahi
Harka ya samu dole sai da eh da eh. Eh yaron oga. To yi kenan oga, kai ma ga ni dan ja. Ai yaron oga.
Wannan Wannan fa Salma ce ba.
Wannan yau zan samu kwanciyar hankali. Kai oga.
Salma ce ba. Wannan Salma ce ba oga.
Oga da Allah ba wani kaya ne kana ji ko ga wannan da Allah. Gobe yara na za su yi da Allah Eh, da Allah ga wannan oga.
Za su zo gobe? Yanzu wurin ban ma wannan aurenka.
Godiya nake to oga.
Dan Allah ya kai mu zuwa gobe misalin ƙarfe 6 dai mu zai shigo.
Ba ka da dama akwai wani fati da za a yi na A da A ka san dole kuma in ba harka ka san
Yau Za a yi? Yawa oga Allah kaya iyaka zan kawo.
Shine bayanin
A dare ne oga ka huta ka huta oga.
Wai kenan.
Ka huta oga.
Yaron oga.
Ni na yi kangare.
Shine bayani.
Yau in na je su ma zan kela musu dukansu.
Ya anjima. Yaron oga ba ka da damuwa.
Garin da wasa.
Ya kawo min wannan yanzu ta wuce yanzu gobe zai kawo min ta yara na. Ai, yaron nan fa yayi ƙoƙari. Ya so mu ci gaba a ƙasar nan.
Kai dawa ta yi nama. Dawa ya je gun oga. Oga ya je da wala ya ba shi. Uba kai uba Allah ni da uba ɗan uba wannan ƙarya ne Allah. Kai oga kai. Na jima da gona ta oga isa zuwa isa ta ne. Asa. A kawai boy?
Ba ka fito ne?
Wallahi uwa kai ma yi oga mun alheri kai ma barin mu alheri ka gane ko rayuwar nan sai ana ma alheri in ka samu an ma alheri kai ma kai alheri ka gane ko kai wai kai ban sa wai uwa oga wai uwa.
Wai wannan ɗin nawa ne?
Wallahi na gane sai oga haka ne ka bari in na dawo za mu yi ta uwa in na dawo za mu yi ta uwa.
Yawwa tun da ya ban bari in ja ƙofa in tashi kuma wannan ne taki ya kare sai gobe.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Abdul yana cikin kora uba.
Abokina? Abokina shigo daga ciki. Wai abokina kwana biyu.
Wallahi normal.
Abokina kai bai zama Abokina ba dole in canza gari yanzu rayuwar Yanzu abokina ai dole ai canza ai abokina.
Gaskiya Abdul ka canja gari. Gida. Yanzu ka bar gidan haya kina Abdul.
A ba abokina ta ina ne na ka sani abokina. Abokina yanzu na nan Jos.
Lalle kana fasi kana wallahi.
Abokina ka abokina fa. Zizigawa.
Gaskiya kana huta. Wallahi wallahi kasuwanci normal wallahi.
Abokina ya mutanen ƙauye.
Wallahi kalau. Na rasa. Gaskiya Abdul ka canza.
Awa abokina ba
Na ban su bashi a cikin bakin talauci las Abdul ya samu rayuwa.
Ba dole canzawa. Wallahi yanzu ka san ina shirin yin aure ne wallahi abokina.
Gaskiya hakan ya kamata.
Kuma so nake a sai na samu mata ta gari gaskiya wanda nake sanan za ta iya ɗaukar rayuwar damuwa ta gaba ɗaya duk wasu wahalhalu na sai ta ɗauka gaba ɗaya.
Ya canza.
Ko a ta ƙauye na ji an ce aure a ƙauye.
Wai ka ji labarin Fatima ne?
Na ji labarin Fatima.
To Fatima Zariya ne.
Wai kwanaki ta kiran waya, wai kawai wai Muhammad, wai fashewa za ka yi wani.
Yanzu abokina.
Nake cewa ni na bar tsarin Fatima.
A jikina nake jin na fi ƙarfin Fatima. Wallahi na fi ƙarfin Fatima.
Gaskiya to rayuwar Fatima makaranta ba.
Yanzu abokina bari a kawo ma Yanzu abokina bari a kawo ma abinci da ruwa gaba.
Saboda
Shahara da kuma sanuwa a kaf faɗin arewacin Najeriya da kuma faɗin Afirka ta wajen magance matsaloli na al'aura ga maza da mata da kuma cututtukan da ke damun mutane. Wannan cibiya da aka sani da shahararren maganin da muke kira Masturbation Cleanser Kit, mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, saboda tasirin da yake da shi na magance matsaloli na al'aura. Waɗannan magungunan da jama'a suke gani su ne mallakin cibiyar Annur. Wannan na ruwa ne, ana amfani da shi tsawon sati ɗaya. Sannan kuma ga waɗannan, dukkanin wata matsala da kake da ita ta infection ko toshen prostate, Allah zai raba ka da ita. Masu fama da matsalar kankancewan gaba, wannan suke amfani da shi. Masu matsala na watery sperm ko low sperm count suna amfani da sperm booster, mallakin cibiyar Annur Islamic Medicine. Masu fama da saurin inzali suna amfani da wannan. Waɗannan magunguna da aka gani su ne Masturbation Cleanser Kit.
Ya batun kasuwanci da naka ne na Jos?
Kasuwanci alhamdulillah yana tafiya yadda ya kamata.
To ya batun wannan shagon na Kano?
Ka deal din normal ne wallahi, yayi tafiya tafiya yadda ya kamata, Abba.
To yanzu bana me aka samu akan ɗan kuɗaɗen nan?
A kuɗaɗe dai ne na faɗa maka dama akan cewa zan ƙara lambu, sakamakon akwai wasu abubuwan da ya kamata a ce na siya kafin gyara gun nan.
Gaskiya ne. To yanzu bana akan wani lambu kake bayani kenan?
Ina tunanin akwai wani lambu da na buɗe ne a can a Kaduna, a can bayan gari na, ina so a gyara shi. Shine na yi magana akan akwai wani uban gida na zai zo ibin fisa da kuma gyaran gun, zai ɗauki nauyinsa.
Haka ne. To yanzu akan mu ma za a fara yanzu?
Yanzu to Abba, ai kai san abin da za ka yi.
Salamu alaikum.
Amma alaikum. Ko kusa ka kana su? To kuma ɗan je ka kuma. Bismillah. Lafiya lau, mun ji ka kai kuwa.
Malam Sani, wani ɗan bincike ne a
To suna ka ɗan zuwa ka dawo.
Tashi.
Kusa da
Ok, to shi ke ba matsala. Malam Alhaji Sani, ɗan ke wani ɗan bincike a kan wasu yara ke asha kuma sa hannunka a ciki.
A'a, gaskiya uku sa ban san abu ba gaskiya lamari. Za ta iya ka san yanzu muna manya a gari, ka ga ya ce wasu yara su zo su kawo mana ko mai saya ba, muna matsayin manya muka yi za a samu tarbiyya wajen yara.
To Malam Alhaji Sani, me yasa ake amfani da aikin wannan ana cewa kana ɗan ɗaure musu gindi?
A'a, ofisa, gaskiya lamari wannan abu ne, ni wannan mutum ban ma san wanda kuke ba.
Malam Alhaji Sani, kar mu bincike kuma da sa hannunka a ciki, kana gaba akwai matsala.
Kan ofisa, kai bincike ba matsala, insha Allah za ka samu ɗan barka da bincike.
Ina tunanin fa Alhaji Sani, idan da sa hannunka kar, saboda zan iya kai ka gaba fa. Akwai na gaba da ni a baya.
Shi ke ofisa, ba matsala.
To shi ke gaba matsala, za mu yi bincike, za mu tsaya mu saboda ka san ita rayuwa da ganta ana manya kuna manya a gari, kuma ana cewa da sa hannun ka ga gaskiya akwai matsala na cikin hannun gaskiya. Maybe ina ga mutane suna ɗan ganin darajar ka.
Haka ne ofisa. Ana ganin daraja gaskiya a gari saboda ana ganin kima ta, ina yi wa kowa mutunci a gari, ka ga ya ce wasu za su iya kawo mutum a wajen su kuma su
Shi ke gaba matsala, za mu yi bincike, zan koma gida saboda idan bincike ya dawo kanka zan dawo.
Shi ke da ba matsala ba ka ɗauki kuma zan
To Malam Alhaji Sani, zan koma.
Shi ke
To Malam Alhaji Sani, zan koma.
Yanzu mutane a garin nan haka suke ɗauka ta, ya ina musu abin arziki suna ci min duniya, amma gaskiya wannan abin da aka faɗa garin gaskiya ba a kyauta min ba. Yanzu waju haka zai muni.
Wannan cibiya da kuka sani da shahara da kuma sanuwa a kaf faɗin arewacin Najeriya da kuma faɗin Afirka ta wajen magance matsaloli na al'aura ga maza da mata da kuma cututtukan da ke damun mutane. Wannan cibiya da aka sani da shahararren maganin da muke kira Masturbation Cleanser Kit, mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, saboda tasirin da yake da shi na magance matsaloli na al'aura. Waɗannan magungunan da jama'a suke gani su ne mallakin cibiyar Annur. Wannan na ruwa ne, ana amfani da shi tsawon sati ɗaya. Sannan kuma ga waɗannan, dukkanin wata matsala da kake da ita ta infection ko toshen prostate, Allah zai raba ka da ita. Masu fama da matsalar kankancewan gaba, wannan suke amfani da shi. Masu matsala na watery sperm ko low sperm count suna amfani da sperm booster, mallakin cibiyar Annur Islamic Medicine. Masu fama da saurin inzali suna amfani da wannan. Waɗannan magunguna da aka gani su ne Masturbation Cleanser Kit wanda cibiyar Annur take ba.